Salamu alaikum. Mayaƙan ISIL a hukumance sun kaddamar da kasarsu da bayyana ɗiyauci ga musulmi a duk faɗin duniya a kusa da Iraki. A Hong Kong, sama da mutane 800,000 ne suka jefa ƙuri'ar kaddamar da cikakkiyar demokuraɗiyya a zaɓen raba gardama, kuma jami'ai na ɗaura ɗamarar gagarumin zanga-zanga.
And they have given their
Fashe-fashe guda biyu a kusa da fadar shugaban ƙasa a birnin Alkahira da ke Masar sun kashe 'yan sanda guda biyu. Firaministan Japan Shinzo Abe na shirin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska, lamarin da ya sa wani mutum a birnin Tokyo cinna kansa wuta. A ƙarshe, a Isra'ila, 'yan gudun hijira 'yan asalin Afirka sun yi gama da 'yan sanda yayin da suke zanga-zangar adawa da yanayin matsugunansu. Salamu alaikum.